To kan wannan rana ta yaƙi da cin zarafin mata, tuni malaman addinin Musulunci irin su shugaban majalisar malamai na Kano Sheikh Ibrahim Khalil suka bi sahun wajen wayar da kan al'umma kan irin karramawar da addinin Musulunci ya wa mata. A tattaunawar su da shi, shehin malamin ya ce tuni addinin Musulunci ya gama yi wa mata gata tare da kare su daga kowane irin cin zarafi da kuma ɗaukaka darajar su. Sai dai malamin ya ce tilas a baiwa mace ilimi domin ta san haƙoƙinta da kuma yadda za ta sauke su saboda ci gaban al'ummarta. Hukumar ta ce fina-finai da ɗabi'u ta jihar Kano ta kammala rukunin farko na gasar marubutan Hausa. Yayin kammala rukunin farko na gasar, hukumar ta tantance waɗanda suka yi nasara su kimanin 50 cikin 126 wanda suka shiga gasar domin a fafata da su. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya sanya wa hannu tare da cewa dukkan waɗanda suka yi nasarar za su samu kyauta daidai da kwazonsu. Ga dai ƙarin bayani. A ƙarshe hukumar ta ja hankalin waɗanda ba su sami kyauta ba da su tara a gaba da su tara a gasar gaba da za a ƙara sakawa nan gaba tare da yi musu fatan nasara. Kimanin mata 484 aka ci zarafinsu a Faransa a shekara ta 2023 kamar yadda bincike ya nuna. Yayin da duniya ke bikin zagayowar ranar yaƙi da musguna 'ya'ya mata a wannan Litinin ɗin. Wani bincike da sashen yayi da cin zarafin 'ya'ya mata a Faransa ya wallafa ya nuna cewa an samu ƙorafe-ƙorafen cin zarafin mata sau 484 a shekara ta 2023 da ta gabata. Binciken wanda aka gudana akan matasa sabbin tasowa waɗanda shekarunsu suke tsakanin 18 zuwa sama ya shafi yankunan Guadeloupe da Martinique da kuma Reunion. Binciken ya nuna cewa a shekara guda mata 123,000 aka ci zarafinsu ta hanyar yin lalata da su, yayin da 339 kuwa aka ci zarafinsu ta hanyar duka. Sai mata kimanin 109,000 waɗanda maganganu marasa daɗi suka taɓa lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Wannan dai na zaman adadi mafi muni da aka samu a Faransa cikin shekaru 10 da suka gabata. Sai dai binciken ya ce kashi 14 kawai ne na matan da aka ci zarafinsu suka shigar da ƙara a wajen hukumomin da suka dace domin a bi musu haƙƙinsu. Tun daga shekara ta 1945 Majalisar Ɗinkin Duniya ta soma fitar da gargaɗi kan rashin samun daidaito tsakanin maza da mata a mutanen Faransa. A nan kuma an fara bincike kan zargin fyaɗe a fadar Macron. Masu gabatar da ƙara a Faransa na ci gaba da bincike kan zargin da ake yi wa wani soja da yi wa abokiyar aikinsa fyaɗe a fadar shugaban ƙasar, abin da ake ganin sa iya shafar gwamnatin shugaba Macron kamar yadda rahotanni suka bayyana. Bayanan sun ce lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya bar wajen taron karrama manyan sojojin ƙasar tun a watan Yulin da ya gabata. Sojojin biyu dai na cikin waɗanda aka tura don tabbatar da tsaro a fadar shugaban ƙasa a ranar. A lokacin ne kuma sojan ya halarci abokiyar aikinsa tare da yi mata fyaɗen. Sojan da ake zargi da ya aikata laifin ne a ranar 12 ga watan Yulin da ya gabata. Sai dai kuma an buƙaci ya riƙa ci gaba da amsa tambayoyin jami'an tsaro duk da cewa a baya ba a gurfanar da shi gaban kotu a hukumance ba. Fadar shugaban Faransa dai na ƙoƙari wajen ganin cewa abin kunya bai fita ta ɓangaren gwamnati ba, amma da alama hakan ba ta yiwuwa don kuwa ko a baya-bayan nan ma kotu ta yanke wa wani dogarin shugaban Macron hukuncin ɗaurin shekaru 3 sakamakon naushin wani cikin masu zanga-zanga a watan Mayun shekara ta 2018. Yau Litinin 25 ga watan Nuwamba ake bikin yaƙi da cin zarafin mata a duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana wannan rana domin tunawa da irin mawuyacin halin da mata ke fuskanta sanadiyar cin zarafi da tsangwama. Bikin ya samo asali ne ta shekara ta 1960 lokacin da wasu mata da ake kira Mirabal Sisters suka rasa ransu sanadiyar gwagwarmayar neman 'yancin 'yan uwansu mata a ƙasar Dominican Republic. A nan Kano ma matan na fuskantar wannan matsala, inda aka samu rahotannin cin zarafin mata kamar yadda daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya a Najeriya wato International Human Rights Commission. Matan na fuskantar wannan matsala inda aka samu rahotannin cin zarafin matan kamar yadda daraktan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya a Najeriya wato International Human Rights Commission Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya ya bayyana. Matsalolin da mata suka fi ƙorafi a kai sun haɗa da fyaɗe, barazanar aure da wulaƙanci a wuraren aiki da sauransu. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta ce tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 3.46 a rubu'i na uku na wannan shekara ta 2024. Wannan nasara ta samu ne a cikin sauri idan aka kwatanta da rubu'i na biyu a farkon shekara ta 2024 kamar yadda rahoton NBS ta nuna. Sai dai duk da wannan nasarar bunƙasa tattalin arzikin na kashi 3.19 a rubu'i na biyu da 2.98 a rubu'i na farko, har yanzu ba a kai ga samun nasarar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kashi 6 ba kamar yadda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta alkawari.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya raba tireloli 10 na kayan abinci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa jiharsa gudunmawa. Gwamnan ya ƙaddamar da rabon ne a ranar Litinin a wasu cibiyoyi da mazauna Gamboru da Ngala da sauran garuruwa inda aka samu tsaikon abinci a sanadiyar ambaliyar ruwa da ta ɗaiɗaita birnin jihar. Kayan hatsin sun ƙumshi masara da gero da dawa, kuma an raba ga iyalai ne musamman ga waɗanda suka fi fama da rashin abinci. Da yake yi wa manema labarai jawabi bayan ƙaddamar da rabon abincin, Zulum ya ce an zaɓi Ngala ne saboda sai da ambaliyar ruwan ta raba garin baki ɗaya daga sauran ɓangarorin jihar na kusan wata 4. Wannan ya sa muka zo nan a yau domin ƙaddamar da rabon abincin nan domin rage wa mutanen yankin raɗin da suka shiga. Zulum ya yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran hukumomin gwamnatin tarayya bisa goyon bayan da suka ba jihar. Dukkan abincin da muka raba a yau shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya bamu. Muna godiya da gwamnatin tarayya bisa wannan goyon baya.